Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godewa wannan shahidai namu, Sheikh Rabi' Umar da kuma Sheikh Zubair. Allah ya saka musu da alkhairi, ya tura musu a mizani, ya ba su aljanna. Abinda muka saurara daga gare su, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Jama'a, lokacin da muke tafsiri na tambaye ku bayan watan Ramadan, idan muka ce za mu haɗu, za mu haɗu a nan, kuka ce me? Kuka ce haka ne ko? To kun ga alhamdulillah yanzu ne ma aka ɗan halarto kaɗan. Amma lokacin da aka soma muhadarar, wallahi kawai abin da nake tunani shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake gwada cewa a cikin watan Ramadan ana ɗaɗɗaure shedanu. Ina ganin jama'a cikin masallacin ne ce wallahi an sake su. An sake su. Kuma inda za mu ce wannan tafsirin za mu ci gaba da maimaita shi ko da sati-sati, wallahi ba za su ba. Saboda haka mu gode wa Allah da ya ba mu Ramadan. Allah kuma ya sake riskar da mu Ramadan mai zuwa. A nasiha ta ta ƙarshe, jama'a, wallahi mai da gaske. Irin wannan bayanai da ake mana, wannan dama ce mai tsada da Allah ya ba mu ake mana wannan bayani. Wallahi wata rana sai labari. Duk mutumin da bai amfani da wannan dama kayi aiki da ɗan kaɗan da ka ji ba, to wallahi malam mutum zai zo yana cizon yatsarsa lokacin da nadama ba za ta yi mai amfani ba. Ina amfani da wannan dama na isar da jajen babban malami a faɗin Najeriya baki ɗaya da kuma ma Afirka baki ɗaya, a Sheikh Idris Abdulaziz, wanda Allah ya karɓe shi. Ina jin tun da Allah ya karɓe shi sai yau muka haɗu. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mai kurakuransa.
Amin.
Kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Mutuwar shi akwai darussa a gare mu baki ɗaya. Lokacin da yake raye bai zama kowa a wurin kowa ba. Hasili ma hatta tsakanin almajirai da kansu zaka ji wannan mahaukacin na Bauchi. Wallahi haka ake cewa. To yanzu kuma mun san kimar shi. Gurbin da ya bari mun sani. Nauyin mutuwar sa malam kowa ya ji. To babban darasi a cikin malam, ba ruwanka da yaban mutane ko da zagin mutane, malam ka fuskanci Allah da gaskiya ta daga cikin zuciyarka. Abinda kowa yake yi wa a gidan su shaida da shi shine tsakaninsa da Allah akwai gaskiya. Ka yaba masa, kar ka yaba masa, zai bata maka rai, ba zai bata maka rai ba, shi ne abinda Allah yake so dan nan zai yi shi kuma ba zai ji tsoron ka ba. Kuma a hakan ya tafi har ya ƙare. Bana kuga irin falalar da Allah ya masa. Ya rasu daren Juma'a, haka ne? Wanda manzala sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce duk mutumin da ya rasu a daren Juma'a ko yinin Juma'a ya amanta daga fitinar kabari. Kenan Malam Idris rahimahullahu ta'ala ba ruwan shi da fitinar kabari. Ku ce mun ɗaya. Na biyu, manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, hadisi Abdullah ibn Abbas cikin Sahih Muslim, akwai riwaya cikin Musnad Ahmad, yake cewa duk musulmin da ya mutu aka samu musulmi ɗan uwansa musulmi sun kai mutum 40 suka yi mai sallah, la yushrikuna bihi, la yushrikuna billahi shay'an, ba sa shirka da Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce illa shafa'ahumullahu fi, face sai Allah ya karɓi wato ceton su game da shi. Wanda malaman hadisi suka sharhanta cewa abin da ake nufi da karɓan ceton su, addu'ar da suke suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah zai karɓi wannan addu'a. Kenan Allah zai gafarta masa, Allah zai ji kansa. Kenan Malam Idris rahimahullahu ta'ala Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Insha Allah.
Wannan shine zaton mu.
Insha Allah.
To saboda haka jama'a ne da gaske, shekara 30 da wani abu ne daga jami'a, wallahi wallahi bai san wasa. Kawai aikin kenan dare da rana, yayi da aljihunsa, yayi da ainihin lafiyarsa, aikin da yake ciki kenan.
Kowa yana da kuskure, shi ba mala'ika ba ne. Ta yi yayi kuskure wajen usulubi ko wajen manhaji da sauransu. Malam, aikin da yayi ya danne wannan kuskuren. Alkhairin da yake da shi ya danne wannan kuskuren. Da saboda haka jan Allah jama'a mu yi da gaske. Jama'a da suka taru a bayan shi suka yi sallah, malam, 40, 40, 40, ina jin zai kai 40 su uku wanda suka yi sallah a bayan shi. Kuma waɗanda suke tare da shi sun yi shaida cewa ya cika da kalimatu shahada. Ya ce la ilaha illallah shine ainihin kalmarsa ta ƙarshe. Wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ƙarshen a maganarsa la ilaha illallah dakhala aljanna. Kenan insha Allah muna fata Idris zai shiga aljanna.
Insha Allah.
To mu almajirai an kuci ku bamu da muke bin bayan sa haga mun ma mun samu darasi. Insha Allah ranar Lahadi mai zuwa za mu dawo darasi, yanzu ba wasa. Eh, kafin mu mutu Allah fa. Wallahi yanzu gani da yake kaman abin gashi na a gabana. To saboda haka abin da za ku iya yaga daga dan abin da muke da shi, dan Allah jama'a kar ayi wasa. Ko kuma kar ku yi wasa. Duk inda aka ce za a yi karatun musulunci jama'a, wallahi ya fi kuɗi. Ya fi kuɗi wallahi. Mu dage mu samu rabonmu kafin mu bar wannan duniya. Fatan Allah subhanahu wataala ya rahamce mu baki ɗaya, ya ji kanmu idan tamu ta zo. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mana zai kalmasa zaman shi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci wanda shine kusan kammala wannan muhadara da muka gabatar, kuma malam ya yi tsokaci dangane da amsa masa da kuka yi za a taru in an ce a taru. To zan iya ba shi wani uzuri na wasu, ƙila shine uzurin kasancewar yau muhadarar a garin nan guda biyu ce. Akwai muhadara a filin sukuwa wanda malam waye sunansa, Malam Adam Gadar Sogai yake gabatarwa a masallacin Mus'ab bin Umair daura da gidan Alhaji Ibrahim Ibzar yake gabatarwa. To la'alla sun ja wasu jama'ar zuwa can, kila shi ya haifar da ƙarancin jama'a a nan. To ala kulli hal ne muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin lada, ya sa abin da muka gabatar ɗin fi mizani hasanatina, ya kuma ƙara mana himma wajen dawowa karatunmu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. Kuma kamar yadda malam ya faɗa yanzu ba wasa, to ba wasan daga shi, daga mu, daga ku duka. Allah ya ƙara mana himma, Allah ya sa mu yi domin sa, Allah ya sa ko da rabin na Dr. Idris muka samu, wallahi mun ci riba. A ce ka gina waƙafi na makaranta, ga masallaci, ga motar ɗaukan gawa, ga jama'a da suke morarka da kuɗinka, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba. Yanzu nake gani a midiya wanda ya zamanto sanadi da suke ta cece-kuce, Sheikh Dahiru Bauchi yake cewa duk abin da Malam Idris ya faɗa a kansa ya yafe masa, duk da cewa bai faɗa shi ma don ya ci mutuncinsa ba. To amma muna roƙon Allah ya jajirtar da mu akan daidai. Wallahi da'awan tauhidi in babu ruhi da zabura to ba za ta isu ba. Shi yasa samun irin san gata ne a duniyar Ahlus sunna, rasa shi kuma asara ce babba, domin sanyi-sanyi shi yakan sa 'yan bid'a su riƙa nuna maka hannu, amma shi ɗin sun san nuna masa hannun shi ma yana da yatsu, in ka nuna ɗaya shi yatsu zai nuna maka. Allah ya sa aljanna yake ciki a yanzu. Allah ka sa kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ka sa kar ya zama hufratan min hufarin niran. Allah muna roƙonka idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka yassare mana rayuwa, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka iyar mana, wanda za mu iya yi Allah ka sa mu yanda kake so. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.